Barakina, in an shiga gidan nan ka a raga kowa. Kai lambu, A shiga har ƙananan yara ka raga musu.
Eh.
Ka zauna nan, zauna nan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da dan Allah, dan annabi, dan Allah, dan annabi. Duk abin da kuke buƙata zan ba ku, ina da kuɗi. Su bara ina kunku, dan Allah, dan annabi, kuma rai, kuma rai. In kuɗin kuke su gashi, in wani kuke so an karo ku zan karo.
Uban ma ya gaya ma fashin kuɗi muka zo yi?
Yanzu kun gina kai shi ku aka baku kuma rai, dan Allah, dan annabi.
Duk ba wannan ne ya kama ba. Akwai dafaffen abinci, fashin abinci muka zo yi.
Ran kai daɗe, a wannan zamanin kuma abinci, ai da in baku abinci kwara ku da kuɗin, yalla bai, ina da iyali, ku tafi da kuɗin, dan Allah, dan annabi.
Oke, taurin kai za ka yi mana?
Ran kai daɗe, ku yi mun afuwa, ku mun afuwa.
Lambu.
Yassa mai gida.
Shiga ka duba mana, tunda taurin kai zai mana bai ɗauko mana abincin ba. Ɗauko mana duka tukunyar.
Inna lillahi wa inna ilaihi
An gama mai gida.
Da riƙe mu wannan gidan. Kai lambu, ya nake ganin hannunka, ko ka ci na abincin nan ne?
Wallahi oga, ban ci ko ɗaya ba.
No, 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 no.
Zan harbe ka fa.
Sorry oga.
Mai gida, ka ɗan rage min dan Allah.
Na harbe ka, duk inda muka je ka fi kowa ci, ga yarin baka kiba.
Kowa mai gida.
Uban wa ya ce ma abincin za ka riƙe, bindigar za ka riƙe?
Dan Allah, dan annabi, yalla bai, kar ku tafi da abincin nan, ku taimaka min dan Allah, abinci na kenan, abinci.
Uban wa zai taimaka ma? Za ka samu abincin mu bari. Ku je ku ɗebo mana sauran
Dan Allah, dan annabi, ku taimaka min, ba ni da ragowar
Ku je ku ɗebo mana sauran abincin.